Dauda Lawal sai ya ci.
Ga mai farar aniya nan ya
Zamfara to ku shirya, shiri ne sabo.
Sun ga za mu ci zaɓe sai suka ce a rushe firamare. To a rushe shi man, ko an gyara shi, Dauda Lawal sai ya ci.
Ga mai farar aniya nan ya
Zamfara to ku shirya, shiri ne sabo.
Sun ga za mu ci zaɓe sai suka ce a rushe firamare. To a rushe shi ko an sake ya gamjin Gusau sai ya ci.
Ga mai farar aniya nan ya zo. Sun ga za mu ci zaɓe sai suka ce a rushe firamare. To a rushe shi man, ko an gyara shi, Dauda Lawal sai ya
Me bani kullum na roƙa, yau ma gani nan rabbana na zo ma.
Hasadar su Dauda Lawal sai ya
Bawanka ne mai rauni, na daga hannuwa zan yi roƙo ni ma.
Hasadar su Dauda Lawal sai ya
Wata damuwa ce ta daman yanzu akan ta ne zan yi zance ni ma.
Hasadar su Dauda Lawal sai ya
Magana ta Dauda Lawal ce, roƙo na in Allah da mai dama.
Hasadar su Dauda Lawal sai ya
Duk hasadar masu yi masa, gwamnan Zamfara rabu kai mai shi ma.
Hasadar su Dauda Lawal sai ya
Sun ga za ya ci zaɓe sai suka zo da kulli suka yi mai gulma.
Hasadar su Dauda Lawal sai ya
Maganar firamare election za a rushe suke so su ma.
Hasadar su Dauda Lawal sai ya
Ko za a yi so dubu to sai gamji gamji nake so ni ma.
Zaɓa Dauda Lawal ɗan baiwa.
Dauda Lawan waraka ne, wanda ya zo gare arziki ne ya ci.
Ga mai farar aniya nan ya
Zamfara to ku shirya, shiri ne sabo.
Babbar kotun tarayya da ke da mazauninta a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ta soke zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP da ya samar da Dr. Dauda Lawal. Bisa umarnin kotu wannan aka gudanar da sabon zaɓe, yayin da masu neman tsayawa takara huɗu suka fafata da suka haɗa da Dr. Dauda Lawal, Ibrahim Shehu, Wadatau Madawaki da kuma Hafiz Usman. A daidai lokacin da aka soma gudanar da wannan zaɓe, Wadatau Madawaki ya sanar da janyewarsa. Wakilai daga mazaɓu da ke faɗin wannan jiha a dukkanin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar Zamfara suka kaɗa ƙuri'unsu bisa tsarin namiji biyu mace ɗaya. Yayin da yake sanar da sakamakon wannan zaɓen, shugaban kwamitin zaɓen Felix Hassan ya bayyana cewa tarihi dai ya maimaita kansa, inda Dr. Dauda Lawal ya sake lashe wannan zaɓe da ƙuri'u 422.
Dauda Lawal. Dauda Lawal. Dauda Lawal. Lawal Dauda Dare. Dauda Lawal. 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 Dauda Lawal.
One vote. Hafiz, one vote. Ibrahim Shehu, one. So we have one vote for Hafiz and one vote for Ibrahim Shehu. So we are now going to count for Dr. Lawal because we are now the result. So we are starting with that of Dr. Lawal, Dauda Lawal.
The votes for two of the candidates and the invalid votes. The invalid votes are one, two, three, four.
Ibrahim Shehu has one. Hafiz has one vote as well. We will now count the other one. Dauda Lawal. Yes. This one back. This one for, this is for Ibrahim Shehu. One vote. This for Hafiz, one vote. These are the invalid votes. There are four of them here. So we will now start counting the other ones. Za mu fara irge na saura na Dr. Lawal Dauda Lawal. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 200. 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, 234, 221, 272, 273.
Is it blank? Yes. Is it acceptable to you all?
Thank you. Wannan haka yake ko? Babu rubutu? Haka yake blank.
Thank the leadership of the party in the state, all the people of the state who welcomed us warmly and gave us cooperation for this exercise to have been very peaceful, smooth up to the end. I will not forget the aspirants themselves, whether available or not, that there have been no any hitch. We want to thank them, we want to thank them, and we want to thank them for their maturity. We all know that power belongs to God, and He gives it to whom He wants at the time that He wants. And since we are all people who are accepted God as God with His powers, what has come out today It's the will of God, and we should all embrace whoever is declared a winner in order to send the satanic government of APC out of Zamfara State and out of Nigeria in general. We want to bring back peace. We had an accreditation list of 431, which means there are people that did not turn up. And even the real voting figures that we have is 428. So which means even those who were accredited three did not turn up for voting. And the breakdown, as already announced by the secretary, is that we have Honorable Hafiz, who got one vote, Honorable Ibrahim Shehu, one vote, invalid, four votes, and Dr. Dauda Lawal Dare, 422 votes. Based on the authority of the party, in accordance with the rules and the guidelines of the party, I have the singular honor on behalf of the party and my colleagues, the delegates, to return Dr. Dauda Lawal Dare as duly elected to be the flag bearer of Zamfara State under PDP come 2023, and we wish all of us good luck. Thank you. PDP! PDP! Power!
Abin da ya faɗi na mai girma ciyaman na wannan kwamiti namu shine kamar yadda aka yi ƙaddamar da aikin wannan zaɓe a yau a 23 ga watan tara hijira ta 2022, wanda aka gudanar da zaɓen share fage a wannan jiha ta Zamfara a hedikwata ta nan garin Gusau ƙarƙashin jam'iyyar PDP. An samu delegate, wato masu jefa ƙuri'a wanda doka ta yarda a jihar Zamfara a PDP, mutum 455, wanda aka tantance aka samu mutum 431 an tantance su domin jefa ƙuri'a. Sannan mutum 428 su ne wanda suka jefa ƙuri'a. Cikin jefa ƙuri'an nan da aka yi, Honorable Hafiz ya samu ƙuri'a ɗaya, Honorable Ibrahim Shehu ya samu ƙuri'a ɗaya, ƙuri'u da suka lalace guda huɗu, sai kuma Dr. Lawan Dauda ya samu ƙuri'a 422, wanda kamar yadda doka ta tanada kuma ta ba da iko ga shugaban wannan kwamiti namu, Honorable Hassan Felix Hayat, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna kuma shugaban wannan kwamiti na gudanar da wannan zaɓe, ya tabbatar da Dr. Dauda Lawal a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na jihar Zamfara a zaɓen 2023 mai zuwa in Allah ya kai mu. Muna fatan Allah ba mu nasara. Najeriya, jihar Zamfara, jihar Zamfara, da Allah ba mu nasara.
Wannan zaɓe na fidda gwani na ɗan takarar gwamna an gudanar da shi cikin kwanciyar hankali da lumana bisa sanya idon jami'an hukumar zaɓe da shugabannin jam'iyya na matakin ƙasa da na jiha da jami'an tsaro da 'yan jarida da dai sauransu.
Aiki ya koma gare mu na mu tabbatar da cewa wannan ɗan takara an zaɓe shi 2023 ya zama gwamnan jihar Zamfara insha Allah. Mu tsaya tsayin daka, mu yi aiki tukuru, mu shiga cikin jama'a, mu nemi goyon bayansu. Babu faɗa, babu faɗaɗe, ba tashin hankali. Mu tsaya mu gudanar da kamfen namu in Allah ya kai mu October 12 domin gudanar da Kuwa ta campaign, muna shaida ma jama'a Zamfara gaba ɗaya, musamman 'yan jam'iyyar, cewa insha Allahu za mu gudanar da kamfen namu a cikin lumana ba tare da tsangwama ba, insha Allahu. Saboda haka ga muna kiran kowa da kowa, don Allah don Annabi, kada a tada hankali a lokacin da ake neman ƙuri'a mutanen jihar Zamfara. Mai ta mu nemi goyon bayansu ba tare da wani tsangwama ba. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya nuna mana wannan rana da muka yi wannan al'amari lami lafiya. Mun gode ƙwarai. Wassalamu alaikum. Nasara yanzu yanzu nan zai zo nan ya addressing ɗinku 'yan press, insha Allah.
Da ana tunanin cewa wasu za su bijire su ki shiga da sauransu. To kaga duk ba haka bane. Duka 'yan takara guda huɗu ya zamanto wakilansu sun zo da su aka yi, an kare komi lafiya. A matsayina na jigo a party na PDP, a tsakani da Allah na yi farin ciki da yake ba a yi wani tashin hankali ba. Abubuwan da suka rage kuma, mu jam'iyyar PDP za mu yi ƙoƙari a jawo kowa da kowa a haɗa kai saboda a yi tafiya mai inganci, saboda a kawo ceto cikin jiha. Wannan shine kudurin da muke da shi. Ai idan ka lura, kowa a jira ake, wasu ma kamar su jawo ranar da za a kada kuri'a. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu yi duk abin da ya kamata, za mu shiga loko-loko, sun duk ko ina ya kamata mu shiga, saboda mu kai sako wanda mai gidanmu Atiku Abubakar ya bayar ta hannun ɗan takarar gwamnan mu, shi Dr. Dauda Lawal. Insha Allah za mu kai wannan sako da albishir irin kyakkyawan aiki wanda PDP za ta yi ma wannan jiha da wannan ƙasa idan mutane suka ba mu amanar ƙuri'ansu. Wannan shine abin da muke gwamnati. Allah Ubangiji ya sa a yi lami lafiya, a kare lafiya.
A jawabinsa na karɓar wannan sakamako, wanda ya lashe zaɓen, Dr. Dauda Lawal, ya bayyana gamsuwarsa da kuma ɗimbin godiya bisa yadda aka gudanar da wannan zaɓen. Ya yi alkawarin ganin ya samar da ci gaba mai ma'ana ga jam'iyyar da kuma jihar Zamfara baki ɗaya.
Ba wai nan Zamfara kaɗai ake kallon wannan abu ba, duk duniya ana kallo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I would like to use this opportunity to thank Almighty Allah this success today. As you're all aware, we were mandated by the Federal High Court to conduct a new primaries. And we are law abiding and we comply with that order. And Alhamdulillah, today, new primaries has been conducted. And by the will of God, we became victorious. I want to thank each and every one of you for giving this opportunity and for your commitment towards making sure justice is done. I also want to use the opportunity to call on those that we all participated in this contest to please bear in mind, forgive and forget. Let's join hands together and build a better society in the interest of people of Zamfara, inshallah. And I therefore formally accept this result today.
I thank you. I also want to thank the committees who took their time and did a very wonderful job to make sure nothing happened, not a single soul has been lost. I want to thank you very much. And I also wish them journey mercies back to their respective destination. PDP! Power! PDP! Power!
Congratulations.
Thank you very much.
Ai shi kenan ko?
Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya nuna ma wannan rana, ranar da aka yi wannan primary, kuma da ikon Allah mun yi nasara. Na biyu, ina miƙa kyakkyawan godiya ta ga 'yan jam'iyyarmu da irin wannan jajircewa da suka yi, suka tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe lami lafiya ba tare da an taɓa kowa ba, kuma Allah ya ba mu sa'a. Saboda haka ina godiya. Ubangiji Allah yadda ya nuna mana wannan rana, Allah ya nuna mana 2023 mun aiki Zamfara. Wa'annan alamomi ne na nasara. Kuma da ikon Allah, February 2023 za mu karɓi Zamfara, insha Allah. Wannan dama da kuka bani yau, da izinin Allah na karɓa kuma na yi godiya. Kamar yadda nake faɗa muku, babban abin da ke gabanmu yanzu shine ya za mu ceci al'ummar jihar Zamfara. Kun fi mu sanin irin matsalolin da muke fama da su a wannan jiha tamu. Da ikon Allah, in Allah ya ba mu wannan mulki, za mu yi gyara, za mu duba kowane fanni, mu ga cewa an kyautata mu al'umma, ba mun zo yin zalunci ba ne, da ikon Allah. Zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan uwana wanda muka yi wannan takara da su yadda da ikon Allah, su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi wannan tafiya don cimma nasara. In dai wannan abu muna yi saboda al'umma ne, to ina kira gare su, duk abin da suke ji a zuciyarsu su yi haƙuri. Mu ga irin matsalolinmu, mu ga ta wace hanyoyi ne za mu bi domin ceton al'ummar jihar Zamfara da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara ba su haƙuri, kuma ina kira gare su a yi haƙuri. Mulki na Allah ne. Shi yake ba wanda ya so a lokacin da ya so. Saboda haka ina miƙa godiya na da officials nan da suka zo suka yi wannan primary lami lafiya, da fatan yadda suka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da su gidajensu. Ina godiya, na gode, na gode.
Dr. Dauda Lawal haka ma ya yi kira ga ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar PDP da ke jihar Zamfara da su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da ƙudurin yin aiki tuƙuru don samar da nasara ga jam'iyyar a babban zaɓe da ke tafe.
Bawanka ne mai rauni, na daga hannuwa zan yi roƙo ni ma. Wata damuwa ce ta daman yanzu akan ta ne zan yi zance ni ma. Magana ta Dauda Lawan ce roƙo na in Allah da mai dama. Duk hasadar masu yi masa, gwamnan Zamfara rabu kai mai shi ma. Sun ga za ya ci zaɓe sai suka zo da kulli suka yi mai.
Shiri ne